أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi daga wannan jiha tamu ta Kebbi mai daraja da kuma jihohin Najeriya gabaki ɗaya da ma sauran sassanin Afirka da ma duniya. Lokaci ya yi na neman admission, ma'ana gurbin ci gaba da karatu, wato a Jami'ar Musulunci ta Madina da kuma sauran jami'o'in Saudiya. Dama 1 ga watan 5 ne ake buɗewa, sannan kuma za a rufe 14 ga watan 6, ma'ana wata ɗaya kenan da rabi daidai. To haka duk wanda ke buƙatar karatu a wannan ƙasa, ko Jami'ar Madina, ko Jami'ar Makka, ko Jami'ar Jidda, ko Jami'ar Riyadh, ko Jami'ar Tabuk, ko Jami'ar Qasim, ko jami'ar wato a ɗaya daga cikin jami'o'in Saudiya, to babu ko shakka lokaci yayi na ainihin gabatar da applying. Amma me yasa ake yawan ambata Jami'atul Islamiyya akan wadda ba ita ba? Saboda ita Jami'atul Islamiyya kusan dama an asasa ta, an buɗe ta ne domin ba da admission na gurbin karatu ga ɗaliban musulunci na duniya gabaki ɗaya. Saboda haka, amma sauran jami'o'i wayanda ba ita ba, 'yan ƙasar Saudiya su aka fi ba muhimmanci bisa ga wayanda ba su ba. Ana dan samu can jefi jefi an ɗauki ƙwarori daga wasu ƙasashe, amma da ita Jami'ar Madina to dama ta ɗaliban wato ƙasashen duniya ce. Za ka samu duk shekara ana ɗiba adadi mai yawa, wato ana ba su damar karatu wato a can. Bayan wannan, takardun da ake nema domin samun admission a Jami'atul Madina su ne kamar haka. Abu na farko, matakin digiri. Idan mutum ya ƙare sakandare ko kuma ya yi abun nan WAEC gare shi ko NECO ko NBAIS ko ɗaya daga cikin takardun da suna matsayin sakandare, to babu shakka ana buƙatar certificate, ana buƙatar testimonial, ana buƙatar transcript, wato kashfu darajat, ko kuma a ce statement of result. Sannan kuma ana buƙatar international passport, sannan ana buƙatar takardar haihuwa, wato certificate of birth, ana buƙatar wato at-taqrir tibbi, abinda kuke ce ma medical report, sannan kuma akwai police character, wato takarda ce wadda za a iya samu daga police domin tabbatar da lafiyar abun nan, domin tabbatar da cewa mutum abun nan bai da wani criminal case a wurin hukuma, sannan ba a taɓa kama shi da wani laifi mai muni ba, wanda wayannan su ne. To bayan wannan kuma akwai taskiyoyi guda biyu, suna da matuƙar muhimmancin gaske. Taskiyoyi guda biyu sune abun nan, two recommendations letter, kuma different. Gawa ake samun su? Ana samun su ga ɗaya daga cikin bodies guda biyu. Na ɗaya ya kasance wanda ya graduating daga Jami'ar Saudiya, ko kuma a same shi daga ƙungiyar musulunci ko wata center ta addinin musulunci shahararra sananna, su rubuta ma mutum su bashi akan cewa lallai an san shi, da Larabci rubutun yake, ko an yi da Turanci to za a fassara da Larabci. To an san mutum a mutumin kirki, mai son addini, mai neman ilimi, sannan mai natsuwa, don haka ana neman a bashi admission a wannan jami'a. To wannan na da muhimmanci sosai a ainihin wato a imada, ko kuma a ce a abun nan admission, abun nan ofishin admission na ƙasar Saudiya da kuma sauran wato wasu wurare. Bayan wannan, daga cikin abun da ke da muhimmancin da ake son mutum ya ankara shine ana kula da shekaru. Ana buƙatar kada wanda ya kasa 18, kada kuma wanda ya wuce 24. 25 shine ƙarshe kwata-kwata. Bayan wannan kuma, takardar da ka ƙare sakandare ba a son ya kasance ka shekara 5 da ƙarewa. To don haka kuma ana son da international passport ɗinka da ainihin certificate of birth ɗinka ko kuma declaration of age ɗinka su yi corresponding, su yi tallying, ya kasance komi da komi yanayi ɗaya ne, daidai ne, babu wani wato bambanci. Bayan wannan kuma, waɗannan takardun idan da Turanci suke, to ana buƙatar ainihin translation ɗinsu da ainihin wato harshen Larabci, kamar yadda ake yi a Jami'ar Ɗan Fodiyo da ke nan Najeriya, ana yi a Jami'ar Zaria, ko a nan birnin Kebbi ma akwai yadda ake, insha Allah, ga wanda ke buƙatar wato a yi masa, in Allah ya za a kai shi inda ake yi. Bayan wannan, ba dukkanin takardun ake translation ɗinsu ba. Ana translation ɗin takardar secondary, testimonial, certificate, takardar lafiya, takardar haihuwa da kuma ta ainihin wato police. Wayannan su ne wato ake translation ɗinsu zuwa ga harshen Larabci. Amma wanda wato international passport shi baya cikin wayanda ake wato translation.
da sauran wata takarda. Ita tazkiya dama da Larabci take. Ko da an yi ta da Turanci, to ana buƙatar a samu mai jin Larabci ya fassara abin da aka faɗi dangane da mutum zuwa ga harshen Larabci, sannan ya zan akwai sa hannunsa da kuma stamp in son samu ne. In ba sa stamp ɗin ba, bai zan dole dole ba. Allah Ubangiji ya taimaka. Bayan wannan, wato daga cikin abun da ke da muhimmanci game da neman admission a jami'ar Saudiya, a jami'ar Madina ko daga cikin jami'o'i, in dai suka baka admission, to karatun su scholarship ne kai tsaye, kyauta ne. Da sun baka admission, kyauta ne karatu. Yawwa, suna da sashen kuɗi. To sashen su na private yana da rauni sosai gaskiya, bai ainihin wato yi ƙarfi ta yadda aka sakan ma ƙasashen duniya dama kowa na iya zuwa yayi ba, don akwai sharuɗa masu ƙarfi waɗanda cika su suna da wuya ga mutum. Da mutum ya fara tunanin wannan, ƙarshe ko dai kuɗin yayi yawa, ko ya kasance an nemi iƙama, ko wani abu dai wanda ƙarshe mutum zai ji al'amarin nan gara ya bar shi bisa ga zarcewa ya yi shi. Amma idan ka samu sa'a, Allah ya kaddara aka ɗauke ka, aka samu admission, ɗan uwa ɗalibin ilimi, na maka fata alkhairi, to ka sani cewa ka ci babban riba. Na ɗaya dai karatun kyauta ne. Na biyu, za a baka kuɗin littattafai, su ma kyauta ne. Bayan wannan kuma za a ɗauke ka da jirgi, a maka visa kyauta, a baka ticket kyauta, a ɗauke ka da jirgi a kai ka. Kuma idan hutu ya ƙare, a ɗauko ka da jirgi a dawo da kai gida. Sannan abinci kyauta ne, wurin zama kyauta ne, har da ma allowance da za a baka. Duk ƙara dai wato a shajja'a mutum, ƙarfafa shi da kuma jan hankalinsa. Me amfanin karatu wa'annan ƙasashe? Amfanin karatu wa'annan ƙasashe shine ka samu haske na addinin Musulunci. Me yasa yake kyauta? Saboda idan ka karanto addini, wato zaka zo ka haskaka ma wato ƴan uwa musulmai da ke ƙasarka, da ke jiharka, da ke yankinka, da amfanar da su da abun da dokokin Musulunci suka ainihin ce. To shi yasa su saboda yi fi sabilillahi da neman yardar Ubangiji da samun lada, to shi yasa ba sa karɓar komi a lokacin da wato mutum Allah ya kaddare shi da samun admission. Amma admission ana samu da yawa da yawa idan ɗalibai da yawa sun yi, shin kowa na samu? A'a, ai duk abu da aka ce scholarship to sai dace gaskiya, sai sa'a. Amma da a ce wuri ne wanda mutum zai biya ya karatu, to zai zan kila bai da dogon waya. Amma duk sanda aka ce abu scholarship ne, to dubbai na nema, amma sai a samu ƙwarori zan su ne suka samu. Don haka za ka samu kusan kowace jiha wanda suka samu damar yin karatu a jami'ar Madina ko jami'ar Makka ko jami'ar Riyadh ko jami'ar Tabuk ko jami'ar wato a Jazan ko Qasim, za ka samu 'yan ƙwarori ne a cikin kowace jiha. Kan mu nan jihar mu ta Kebbi, tsakanin waɗanda ke karatu a can da mu da Allah ya nufa da karewa shekaru da suka wuce, da waɗanda ke gabanin mu wasu ma sun rasu, to duka duka ba a wuce mutum 30 mutum daga sanda aka fara har yanzu. Kuma dukkanin shekara jihar Kebbi ba a cika ba mu ɗalibin da ya wuce ɗalibi biyu ba zuwa uku a duk shekara. Amma muna fatar bana Allah ya kaddari wato mu samu adadi mai yawa albarkacin wato abun nan kwaɗayin ɗalibai da kuma fata alkhairi. Muna fatar wannan, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa wannan. Kamar yadda na ishara, yar jami'ar Madina dama an asasa ta da wannan manufa. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala yana cikin kwamitin makarantar, yana cikin wanda aka nada domin zama cikin 'yan kwamitin makarantar, saboda ya kasance wato ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe sun samu damar wato shiga su yi karatu, su amfana, su amfanar da al'umma idan Allah ya kaddari wato sun dawo. To wannan shine dai a takaicen takaicewa. Amma jami'ar Madina tana da wakili, ko jami'ar Madina ko jami'ar Makka ko wata jami'ar cikin jami'an Saudiya tana da wakili a Najeriya wanda da an gan shi za a samu, ko kuma wanda yake da damar samun mutane admission a can wurin? Wallahi babu shi, babu shi. Kuma sun rubuta a wuraren su a cikin abin gansu cewa ba mu da wakili ko ina. Shi yasa suka dai buɗe dama duk mai so ya yi applying. In Allah ya kaddari ka samu, to ka samu. Ko baka samu ba, to kuma sai ka roki Allah ya juya maka wani gefen inda wataƙila can ne wato alkhairin yake. Amma ba su da wakili, ba su da wakili a Najeriya, ba su da wakili a Saudiya. Sai dai taskiyoyin nan da ake bayarwa gwargwado tana iya yiwuwa a dibe su, a dibi muhimmancin mutum ila a bashi. Kamar yadda na ambata, ba dai ɗauka ake da yawa ba, amma muna fatan Allah ya kaddari ɗin wato a samu a ɗauka ɗin da yawa. Najeriya gabaki ɗayanta ga shekara ba a wuce a ba mutum 50, 70, 80 idan an ɗiba da yawa. Da wuya ka ji an haura haka nan duk Najeriya gabaki ɗaya. Kuma wannan ɗalibai ana kasa su ne yanayin jihohi. Jihar Kano a bata ɗan adadi, jihar Kaduna, jihar Katsina, Jihar Plateau, jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Zamfara, kowace gwargwadon yanayin girmanta, gwargwadon yanayin wato damar da take iya samu. Ba cika samun jiha ta wuce samun ɗalibi huɗu ba. Mu dai nan jihar Kebbi, kamar da na faɗi, wato ba a taɓa ba da ɗalibi da ya wuce biyu ba a shekara. Ni dai tun sadda aka faro ta, tun sadda 'yan Kebbi suka fara karatu a jami'ar Madina, tun lokacin su Dakta Usman Abubakar Damana da kuma wato abun nan Kadi da Tukur Argungu. To tun a zamanin su kusan 1980 ko kuma 1983, to tun daga sannan mutum biyu ne ake ba Kebbi, mutum biyu, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum ɗaya. Babu wata shekara wadda aka taɓa ba mutum uku. Amma muna fatar Allah Ubangiji ya kaddari alkhairin ya yalwata, a samu ɗalibai da yawa daga wannan jiha tamu mai daraja mai albarka. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.